Barka da zuwa wannan fada tamu ta Sabon Fage.
Sarki ya daɗe.
Lallai wannan zuwa naku mu a wajen mu alheri. Domin duk inda ake assasa aikin alheri aka zo aka same ka nan kuma ka jagoranta. To lallai mu za a muku godiya. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma muna sake tabbatar muku haɗin kanmu da goyon baya da taimako na wannan makaranta. Muna sake jaddada muku aniyarmu na jiɓantar dukkan al'amuran wannan makaranta idan ya zo ga rayuwar da insha Allah. Muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya. Abin da ke so mu sake ba ku shawara guda ɗaya ko biyu, kamar yadda duka makarantu kamar waɗannan makarantu. Kamar yadda kuka sani, duka yawancin makarantunmu, ko da na Arabiya ko na zamani, sun fi ba da muhimmanci a kan karatu zalla. Saboda haka muke ba da shawara duka irin wannan makarantu su ba da ƙarfi a wajen tarbiyya. Domin duk yawan karatu in babu tarbiyya, to lallai amfaninsa kaɗan ne. Wataƙila kuna da labari ko kuma ba za a rasa jin labarai-labarai ba, ko da makarantu addini ko na zamani, ka ga malamai da waɗansu ma daga cikin ɗaliban suna duka abubuwan da bai kamata ba. Wannan lallai rashin tarbiyya ne. Saboda haka muna sake jawo hankalin duka malamai na wannan makaranta da sauran makarantu a ba wa koyon tarbiyya muhimmanci. Domin yara su ne manyan gobe. Muna fata duka yaranmu na musulmi Allah ya musu albarka.
Amin.
Wannan makaranta taku Allah ya mata albarka.
Amin.
Wannan taro da za a yi nan gaba kaɗan, Allah ya sanya albarka a cikinsa.
Amin.
Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Muna sake tabbatar muku da goyon bayanmu da haɗin kai duka lokacin da ya taso. Kuma wannan ƙofar a buɗe take. Dukkan wani alheri ko aiki na alheri da kuka bujuro da shi a wannan makaranta, in Allah ya yarda an sanar da mu za mu yi duka abubuwan da suka kamata. Muna jin daɗi sosai saboda suna da za a saka a wajen da ya zama wannan aiki na alheri yadda kuka zo lafiya. Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya.
Amin.
Dukkan wani abubuwa marasa daɗi da suke damun ƙasar nan tamu, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya ci gaba da ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.